To daga an kaɗa kuge na siyasar demokradiyya, to nawa ya nawa. Shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu Muslim, mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima Muslim, gwamnoni musulmi Muslim, 'yan majalisar dattijawa musulmi Muslim, mu talakawa mai gida musulmi Muslim, uwar gida musulma Muslim, matasa musulmi Muslim, attajirai musulmi Muslim, Muslim, Muslim.
Allah.
An gane?
Mun gane.
Don na ce Muslim Muslim, Tinubu Tinubu kenan. Na ce Muslim Muslim, Kashim Shettima Kashim Shettima kenan. In na ce Muslim Muslim, Caleb Caleb kenan. In na ce Muslim Muslim, uwar gida uwar gida da mai gida mai gida kenan. Kowa ya bar mugun ra'ayinsa, mu dawo gaba ɗaya mu riƙe adalci, mu bi Allah.
Allahu akbar.
Gwamnati ta mutum ɗaya ce ko ta jama'a gaba ɗaya?
Ce.
To da Allah, shugabannin gwamnati, musamman shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa, masu hamayya da ku suna sukan ku.
Allah.
Suna ce ba ku sako kuɗin aiki ba wai. In ji su ba? Yawwa, ko ni ɗaya na ji oho. To ya kuka yi shiru? Ya kuka yi shiru? Ana faɗan hakan ko ba a faɗa? To yanzu ni tsakanin masoyi da ɗayan a gurin Tinubu, ni wanne ne? Shi ma a gurina mai masoyi ne. Ni a gurin Kashim Shettima, tsakanin masoyi da ɗayan waye? To shi ma Kashim Shettima a gurina masoyi ne. To sai na yi ta faɗa ko an gane? To 'yan siyasa, na haɗa kaina da ku da Allah, mu tare a sake shawara. Don Allah ku yi adalci. Wallahi dabara ba za ta kai mutum ba.
Saka mana.
Wallahi dukanku ba wanda ya hau gwamnati da wayansa. Dukanku ba wanda ya hau gwamnati da kuɗinsa. Ba wanda ya hau gwamnati da farin jininsa. Wallahi tallahi, duk mai mukami Allah ne ya bamu. To mu ji tsoron Allah, mu tausaya wa Najeriya, mu tausaya wa ƙasanmu, mu tausaya wa ƙasashen duniya. Don Najeriya ta taɓu ba iyakan nan ba ne.
Haka ne, malam.
Kuma wallahi Allah ya nuna yana son mu. Kuma Allah ya nuna 'yan Najeriya mutanen kirki ne. Wallahi ba dan a Najeriya ba ne, ni na san ƙasar da yake suka rikita ƙasarsu, suka yi zanga-zanga, suka tarwatsa kansu akan burodi ya yi tsada. To jama'a, mutumin da ya rushe ƙasarsa don tsadar burodi, ai in ya ga ɗan Najeriya ya san mu Allah ya mana baiwa.
Gaskiya ne, malam.
Banda zanga-zanga.
Insha Allah.
Ba ma son juyin mulkin soja. Ba ma son farar hula mamugunci.
Allahu akbar.
Ba ma son farar hula ɗan ƙabilanci.
Allahu akbar.
Ba ma son mai neman kuɗi da gwamnati.
Allahu akbar.
Don Allah mu tare mu yi aikin Allah, Allah baya barin nasa.
Saka maka Allahu akbar.
To ni ina nan a Muslim Muslim.
Mu ma haka, malam.
Ina goyon bayan shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu. Don Allah ka saurari wa'azina, ni masoyinka ne, kai masoyina ne. Kashim Shettima, ku saurari wa'azina, ni masoyinku ne, kuma masoyana ne. ‘Yan majalisar dattijai, ku saurari wannan wa'azi, ni masoyinku ne, ku masoyana ne. Ni masoyin Najeriya ne, kuma masoyin Najeriya ne. Wanda kuma ya gaba haka yake ba, ya ce komai ta fanjama fanjam, to Allah ka keɓo bayi.
Amin, malam.
Kan ku rikito mana rigima, kar ku ɗauki san rai ku rikita wa ƙasa basira. Jama'a, a irin tawa fahimtar, wallahi ni na san abubuwan da gwamnatin Muslim Muslim ta yi mai albarka. Yawa, ko ku ansa ko kar ku ansa, amma na sani. Yawa, amma ai kuma mu auna da ni da ku mu auna.
Shekana.
Wallahi na san lokacin da yake daga nan zuwa Ukur za a yi awa 5 ba mu kai ba saboda rashin tsaro.
Haka ne, an yi.
Na san lokacin.
An yi, malam.
In ku ba ku sani ba, ni na sani.
Mun sani.
Yawa, to jiya ƙarfe 4:15 na baro Abuja na zo Jos, ba wan ban ga abin ƙi ba.
Allahu akbar.
To sai ku zaɓa da wancan da wannan, a ina tsaro yake? Yawa, wallahi tallahi a waɗansu jihohin wani ma yana son cin zaɓe sai ya ɓoye sunansa, ya ce ya yi kwaskwas don a zaci an ne. Akwai gurin ko? To wallahi Allah ya nuna mana mahimmancin addininsa. Na fito na ɗau tuta na ce Muslim, Muslim.
Allah.
Duk inda kafiri yake a duniya, da waje da gida, ya ce bai ga dama ba, bai yadda ba.
Ko haka an yi haka ma.
To wa ya ci?
Muslim, Muslim.
Wa ya ba mu?
Allah.
Wa za mu yi wa yabo da godiya?
Allah.
Kar kowa ya manta Allah. Allah ka sa musulunci ya rinjayi duniya gaba ɗaya. Wanda suke burga suna ba mutane tsoro, ga Amerika nan ta fita a guje ta bar ladanta. Sai dai in ku da yake ba ku ji ba, ba ku ji ba. To ina yan boko da suke ce Amerika tana da wani button wani ta danna za a tashi duniya? Ridda ƙarara suna faɗa ko? To wayansu zai ce kai, Rasha tana gaban Amerika da ƙarfi, ita ma tana da button, in ta taɓa duniya za ta tashi, in ji kafirai da yaransu munafukai. In ba sa faɗa ku ce ba sa faɗa.
Suna faɗa.
Yawa, to ba a yaƙi tsakanin Turai ta yamma suna goyon bayan Ukraine, Rasha kuma tana yaƙasu, ba a yi? To an kwana 5 ana yi ko 6.
Wai ɗauki lokaci.
To masu danna button ɗin nan, waye kori wani? Rasha ba ta iya koran ɗayan ba, ashe ba ta da button. Amerika ta iya koran ɗayar? Sai wa za ka ce super power ya ta zo ta tsokani Iran. Bayan Iran ta gama duniyar musulmi da cika baki da ƙarya, suna ce wai wai da su da kiristoci ɗaya ne, su zo ranar Kirsimeti su shiga coci tare. Ba a yi ba ku ce ba a yi ba. To magarawa wani gataka sai suka rincaɓe da yaƙi. To super power ɗin ta tumɓuke Iran ɗin. To ita Iran ɗin an yi yaƙin an tashi tana nan garau lafiya. To na yi ta faɗa mana Muslim Muslim, kuna ganin kamar gidadanci ne, alhali zancen Allah ne.
Allahu akbar.
Ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana al muslimu akul muslimi la yazlimuhu wala yahqiruhu wala yaslimuhu. Wannan hadisin wanda ya ce ni ne na ƙaga shi ba manzon Allah ba ne ya faɗa, to kafiri ne. Wallahi tallahi maganar manzon Allah ce.
Tabbas.
Sallallahu alaihi wasallama. To ya nuna mana mai yadda da musulunci ko akwai mai shakka?
Mu yadda da musulunci.
Ta da Allah ya sa musuluncin ya bankala, muna ce Allah ka sa musulunci ya ranjayi kafirci a duniya gaba ɗaya. Da idan ka ji an je Majalisar Ɗinkin Duniya, akwai guda biyar wai su ne masu hawa kujera sun ƙi, a ciki ba musulmi. Ko akwai ƙasar musulmi? To amma da yanzu aka sha wuta da munafiki da kafiri suka yarkace kace, da za a je sulhu Pakistan aka tafi. Ƙasar wa?
Musulunci.
Allah ka rinjayar da musulunci akan kafirci.
Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin.
Da aka buga aka buga, Majalisar Ɗinkin Duniya tana munafunci. Isra'ila ta antaya wa musulmi wuta a Gaza, a Falasɗinu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta shiru. Da Sarki Salman na Mamlakatin Arabiyyatu Saudiya ya umarci na'ibuhul awwal Muhammad bin Salman, ya ce ka je ka gaya wa ƙasashen musulmi a daina kashe-kashe, mu haɗa kai akan Islam ɗin nan. Da ya zo musulmin muka haɗu, ba a samu wanda ba ma musulmin ba da suka haɗu suka ce mun goyi bayan musulunci, kada a ci gaba da kashe Falasɗinu. An yi ko ba a yi ba?
An yi, malam.
To da aka ɓata a rububi a yi wannan Muslim Muslim.
Allahu Akbar.
Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب. To suna ta zage-zagen juna, wayansu suna zagin gwamnatin tarayya. Da daga bara zuwa wata 6 da yake shaidan ya kaɗa wata muguwar ganga, yana kira ina mai ridda ya bi shi, sai su ce Muslim Muslim ɗin kenan, shinkafa ta yi tsada. An yi haka. Wanda ya dangana tsadar shinkafa da bin musulunci riddadde ne fa.
Hakan.
Ko a cikin ku akwai mai ɗan banga? Allah ya tsare mu. Wanda wasu suka je suka faɗa gari suka kashe mutane, ya ce to Muslim Muslim ɗin kenan. Yana da inda musulunci ya ce a samu mutane a faɗa garinsu a kashe su?
Babu, babu a musulunci.
To waɗansu su yi laifi, wani ya ce musuluncin kenan, to dama musuluncin yake jin haushi. To mai jin haushin musulunci kafiri ne. In ma yana jajjaba sallah to ya ridda. Yawa kada ji da wai. Ka je ka rikito rigimar ku, kar ka ɗorawa musulunci. Jama'a, a nan ni dai ina cikin masu riƙe tutar Muslim Muslim.
Allahu Akbar. Allah ya taimake ka malam.
Kuma wallahi raina a kwance.
Allahu Akbar.
Ba ni da fargaba.
Allahu Akbar.
In yi kira mu zo mu bi musulunci, in ce mu zaɓi musulmi, yana da addini, yana da littafi. Alƙur'ani ya haramta zalunci, hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam sun haramta zalunci. Alƙur'ani ya wajabta da'a ga Allah da manzan Allah da jagorori daga cikinmu.
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
To inna Allah ya'muru bil adali, Allah yana umarni, ba wai yayi ya gama ba, har abada, bil adali da adalci, Wal ihsan, da abin da za mu iya zama dan Allah za mu yi, mu kyautatawa mutane dan Allah, Me wato adalci tsakanin mutane don Allah, mu ajiye abu a inda nan ya dace a ajiye.
والإحسان. وإيتاء ذي القربى.
Don Allah an za a yi adalci, za a yi murɗiyar zaɓe?
Ba za a yi ba.
Ta ‘yan siyasa, Allah ya yi umarni da adalci, kar ku murɗe mana zaɓe. Dala duk abin da aka fito da shi a duniya, mutum ɗaya ne zai ce ina so? Ba mutane ne za su zaɓe nema ina so, nema ina so. Shiga jirgin ruwa, gidan sama da gidan ƙasa, haka kowa ya shiga da ƙarfin ƙirjinsa ko sai da aka yi ƙuri'a?
Sanda aka yi ƙuri'a.
Istahamu ala safinatin, sun yi ƙuri'a a kan shiga wani irin jirgi mai gida biyu, ga gidan sama na manya, ga gidan ƙasa na talakawa. Allah kiyaye mu. Jama'a, banda zalunci. Jama'a, akwai yanda za mu yanzu wani ya ce ga hanyar da zai warware rigingimu shine ya riƙa zanga-zanga. Mu musulmi muna da wannan gurin da aka ce mana? To ‘yan zanga-zanga na kan gaba a zamanin nan namu da muka gani, ba kaman Shi'a, ba kaman Amerikawa, mutanen Ingila da sauransu. To bari ku ga wani abu mamaki. Da aka fara wa Trump zanga-zanga a Amurka, ya kuka ga yadda hankalinsa ya tashi? Allah kaɗai san mutanen da yake kashewa don baya son zanga-zanga. Amma fa shi ya kawo ta, yana talla a duniya, yana neman mara galihu. Ya raina uwa, ya raina uba, ya raina shugabanninsu, ya raina 'yan siyasarsu, ya raina sarakunansu. Ya ce ai zanga-zanga don a samu zaman lafiya. Kai, ƙarya ne, ba zanga-zanga ce hanyar zaman lafiya ba. Bin Allah ne hanyar zaman lafiya, adalci ne hanyar zaman lafiya. Wayansu kuma su ce su ne 'yan tsubbu, a ba su kuɗi za su yi addu'a a ture gwamnati, za su ba da laya, za su ba da kambu, za su ba da goro. Masharranta, mushrikai, wanda duk ya mutu yana shirka Allah ba zai yafe masa ba.
Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Allah ya ba da tabbaci da dahir hatsari na shirka, ya ce inna Allah, tabbas Allah, la yaghfiru an yushraka bihi, baya gafara a mutu ana shirka da shi, ba zai wa mushrikin da ya mutu yana shirka gafara ba tabbas. Sauran masu zunuban da bai kai shirka ba, Allah ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah yana gafara ga mai zunubin da bai kai shirka ba, ko da mutuwa ta mar afke kan ya toba ya mutu, duk da haka shi hanyar yafe masa bata ƙare ba. Allah zai yafe wa man ya sha'u, wanda ya so, wanda ya irin gangariyar sa'an nan. Kuma baka da dahir, gara rashin jini rashin tsagawa. Kar a ci kayan jama'a, kar a danne wa jama'a haƙƙi. To ya jama'a, yanzu don mutumin da ya ce Najeriya ba fara kaɗawa 'yan siyasa kuge suna rawa ba, to shi dai baya sauraron labarai ne ko baya da mai bashi labarai. Amma ni dai a waiwai an ce 'yan siyasa wayansu duk idansu ya yi ja. Ya ce me ya faru? Na san ba giya suke sha ba. Aka ce a'a, makami. Ya za su yi su koma, ya za su yi su ci.
Haka ne, ƙwarai kuwa.
Da sababbi da tsofaffi an ce sun abauci, idan su jajazir, sai sun yi shugabanci. To Allah ne yake zaɓen shugaba, ku taka a hankali. To sai suna fitar da soke-soke. Ka san su 'yan siyasan Turawa, wai ka kassara wani ka ɓata shi, wai nan ne kai kuma za ka yi girma. Wato in aka ce wane ya zama shugaban ƙasa, wane ya zama gwamna, aka samu mai neman shugaban ƙasa sabo, mai neman gwamna sabo, in ka ji irin uwa kuturwa kaka maiya da suke yi, to Allah kaɗai ya sani.
Haka ne.
Haka ne?
Haka ne ma.
To mu ba za mu gaji da yi muku wa'azi ba. Da Allah mu tare mu ji tsoron Allah. Mu talakawa bari mu fara ta kanmu. Kar mu yadda su ba mu kuɗi, mutum na ganin kashi da rana ya taka, wallahi wannan ma ya fi ka azanci da mai ganin wuta a gabansa ƙuru-ƙuru ya taka, gara ma mai taka kashin can.
Subhanallah.
Haka ne ko ba haka ba? Mai hankali da tallan kuɗi. In suka zo suka ce zagi wanda duka ga dama, wallahi duk wanda ka zaga ranar tashi alƙiyama sai an yi hisabi an cire mar haƙƙi. In suka ce yi wa wanda ka ga dama ƙarya, wallahi za a tsaya za a turke ka. Ni makon nan wayansu 'yan siyasa sun zo, wani ya gaya min, ya ce shi malami ne na 'yan siyasa, ya ce ya iya siyasa, ya yi shekaru yana yi. Ya ce to amma su malanta su ta 'yan siyasa, ya ce aka rama kalla ba irin taka ba ce. Na ce me bambanci? Ya ce kaga kai almajiranka sai in wuce suna ce Allah ya saka wa Alhaji Sani da alheri. Haka malamin da yake karantarwa, mu karantar da Alkur'ani, almajiran mu su mana addu'a.
Haka ne.
Mu karantar da hadisi, almajiran mu su mana addu'a. Mu kuma muna yi wa namu malaman addu'a. Ya ce to kaga irin taku kenan. Ya ce su kuwa shi ya ce ya karanta, ya kama hannu ya koya wa mutum 60 siyasa. Ya ce amma guda 40 yanzu in kaga cutar da suke mara. Ya ce ka san malamin siyasa malamin banza ne, in ji shi. Insha Allah da ransa da lafiya zai ji. Kuma a satin nan da ya wuce ya zo ya gaya mu, kuma ni ba ni ɗaya ba ne. Ya ce ai malamin siyasa malamin banza ne. Ya ce saboda haka shi malamin siyasa ne, na haka shi malamin banza ne. Ya ce sai dai yana roƙon Allah ya taimake shi kafin ya mutu ya tuba. Na ce to jama'a, Allah ya kare mu daga batan kai. Ya ce bari in baka misali. Ya dinga gaya min 'yan siyasa a Najeriya, ya ɗebo kamar shekara 50. Ya ce kaga wane shi ya kama wane. Ya ce wannan Sai an zaɓe shi gwamna. Ya ce yanzu ko gaisawa ba sa yi.
Inna lillahi.
Tsakaninsu zagi.
La hawla wala
Ya ce kaji malamin siyasa kenan, malamin banza. Ji shi fa. Ya ce wane shi ya kama wane ya gabatarwa da al'umma ya zama kansila. Ya ce tsakaninsa da shi yanzu sai zagi. Ya ce shi ne malamin siyasa, malamin banza, in ji shi. Ni ba ni ɗaya nake zaune ba kuma ya faɗa. Ya dinga gaya mun wane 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 wane. Wallahi da za a gaya muku sunansu kowanne da ya faɗa sai da muka ce i gaskiya ne, yanzu kan ba sa gaisawa. Ya ce to ka ga malantar banza. Ya ce shi ya zage su, su su zage shi, in ji shi. Jama'a, maganan nan tsakanin malamin Allah da annabi mai karantar da gaskiya da malamin da almajirinsa na zaginsa shi yana zaginsu ba bambanci. Domin Allah ka samu mu fito a tutan masu kyau. Allah kai rahama da jin kai ga iyayenmu. Allah kai rahama da jin kai ga malamanmu. Allah kai rahama da jin kai ga masu gidajenmu. Duk wanda ya mana sanadin albarka da alheri, Allah ka saka mar da alheri. Domin kun ji namu,